Assalamu alaikum wa rahmatullah mutanen gida, ina muku barka da wannan lokaci, fatan kwana lafiya. So kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci muna kawo muku abubuwan da suka shafi samun kuɗi a online. So a wannan bidiyo ma mun zo muku da wani site wanda zai baka damar samun canji ta hanyar yin connecting da WhatsApp naka. So kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin Telegram channel namu. So da farko za ka taɓa link ɗin. Idan baka yi join na wannan Telegram channel namu, ɗan uwa, ka je ka yi join nata wannan channel tamu da ke a Maikashi TV da ke a YouTube. Za a ajiye muku link ɗinta a description na wannan bidiyo, ku je ku yi join ɗinta, saboda muna sanya update da dama a cikinta kafin mu kai shi a ko'ina. So kamar yadda kuke gani, ga mu a ciki. So ga link idan kuka duba, za mu taɓa wannan link kamar haka. So bayan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. So a nan za ka sanya number wayarka wadda za ka registration da ita. A nan ƙasa ka sanya password, a nan ma ƙasa ka maimaita wannan password da ka saka. So bayan ka sanya bayananka, sai ka taɓa wajen registration, gashi. Ok, so kasancewar mu already muna da registration da wannan site, za mu yi login ne mu shiga account namu. Ok, so gashi kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin account namu. So idan kuka duba a account balance ɗinmu, muna da wato 3,288. So ta yaya za ka tara wannan points? Wannan points ne, ta yaya za ka tara shi? So ɗan uwa, idan ka yi registration kamar haka, so za ka ɗau link naka, za ka zo, wato kafin ka yi linking da WhatsApp naka, ka ɗau link naka domin ka share wa mutanenka wajen promoting ɗin nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, zai nuna page kamar haka. A nan za ka ga link naka, sai ka ɗau link naka ka share wa mutanenka. So duk wanda ya registration ya yi wato linking da WhatsApp nashi, za ka ga kana riƙa samun income. So ga yadda za ka yi linking da WhatsApp naka. Za ka taɓa wajen nan, wato WhatsApp linking test ɗin nan, shi za ka taɓa. So kana taɓa shi, zai nuna page kamar haka. A nan za ka sanya wato country, ƙasar da kake kenan. So kasancewar mu muna a Nigeria ne, za mu sanya Nigeria a nan. Ok, so bayan mun taɓa Nigeria a nan, sai ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Kana sanya ta, za ka taɓa wajen get verification ɗin nan, za su turo ma da code wanda za ka kwafe shi a nan wajen, ka je ka yi paste ɗin shi, ka je cikin WhatsApp naka, wajen linking device ɗin nan a cikin WhatsApp, shi za ka je ka abun nan, ka yi linking da wannan code. Za ka ga ya yi normal successfully. Za ka ga wayarka ta dawo na, za ka ga lambar wayarka ta abun ta zama online. Ok, ta haka za ka yi linking da WhatsApp naka domin samun income. Ta haka ake bi ana tara wannan points. Kamar yadda kuke gani, wannan shine balance ɗinmu, 3,288. Idan za wato za mu yi withdrawal ne a cikin wannan bidiyo, so za mu taɓa wajen account, gashi kamar haka. So muna taɓa wajen account, zai nuna mana page kamar haka, sai mu taɓa wajen withdrawal account, gashi. So muna taɓa wajen withdrawal account. Ok, so yana akan Nigeria ne, sai mu bar shi akan Nigeria. So idan kuka duba, ga number wayar mu nan mun saka da za mu yi withdrawal da ita, wato account number namu. Kai ma za ka je ka sanya account number ɗinka. Inda kuke ganin wajen edit ɗin nan, shi za ka taɓa domin ka sanya bayanan account ɗinka. A nan za ka sanya wato account number ɗinka. A nan kuma, ok, so a nan saman sunan bankin ka za ka taɓa, za ka sanya. So a nan na biyu ɗin nan, ka sanya account number ɗinka wanda za ka yi withdrawal da shi. A nan ka sanya sunan da ke jikin account number ɗinka. A nan ka sanya password ɗinka, wato wanda ka yi ka password ɗinka wanda kake amfani da shi na wannan website. So bayan ka sanya bayanan ka, sai ka taɓa wajen confirm, gashi. Ok, so idan kuka duba, ni ga ne already na riga da na sanya bayanai na na withdrawal. So a nan idan muka taɓa wajen transfer amount ɗin nan, abin da muke da damar yin withdrawal shine 3,088 ɗin nan, saboda suna ɗaukar charges guda 200, gashi kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu sanya wato wannan 3,000 ɗin nan da 88. Ok, so kamar yadda kuke gani, abin da muke da damar yin withdrawal kenan. So bayan ka sanya abin da za ka yi withdrawal, sai ka taɓa wajen share ɗin. Ok, so sai mu jira shi yana loading.
Ok, sai kamar yadda kuke gani, gashi nan dai mun yi withdrawal, ya yi normal successfully. Idan za mu yi refresh, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa sun abun nan, abin da muke shi a balance, za ku ga cewa sun zare shi gaba ɗaya, ba komai. So kamar yadda kuke gani, sun riga da sun tura mana waɗannan kuɗin a cikin wato account namu. Idan za mu yi wa ɓangaren withdrawal order, gashi kamar yadda kuke gani, gashi mun taɓa. So idan kuka duba, gashi nan withdrawal namu ya yi successfully normal, sun tura mana da kuɗin mu zuwa banki namu wanda muka yi amfani da shi. Da za mu je mu duba a cikin banki namu, za ku ga cewa kuɗin nan sun sauka normal confirm. Kana yin withdrawal yakan sauka ba tare da ɓata lokaci ba, instantly. Ok, yanzu sai mu je mu duba a cikin account namu. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan dai sun turo mana da kuɗin mu ₦926. Ok, so kun ga wannan abun yana yi, yana da garanti normal, yana yi. Wanda bai buɗe shi ba ya je ya buɗe ya fara. Gaskiya yana fita normal ba tare da ɓata lokaci, kana yin withdrawal yakan sauka. So wannan shi ne takaitaccen bayani akan wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyo zai amfani. Haɗu a lokaci na gaba.